Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi gaba daya. Regarding forex trading, ina so na ja hankalinmu ne sosai, kuma wannan bidiyo ya zama kamar introduction ne na abin da ya shafi abin da muke cewa forex trading. Forex da Hausa kenan. Mafiya yawanci mutane muna ganin cewa wai kamar ba za mu iya abin da wasu suke ba. Ba haka ba ne, ko kuma ka ce ai wallahi Turawa na ga suna yi, anya kwa zan iya? A'a, za ka iya. Wayannan Turawan su ma da suke yi, kar kai mamakin da yawa yawan waɗanda suke mentoring ɗin mutanenmu a nan Kano da muke ciki ko a arewacin Najeriya, wallahi sun koyar da Turawan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ni ina da Turawa ɗalibai waɗanda Turawa ne da kake tunanin Turawan ne, amma sun yadda mun iya abin, kuma sun biya mu, kuma mun koya musu. So don haka kowa ba da iyawa aka haife shi ba. Yanda ka zo duniyan nan baka iya tafiya ba, haka ka iya kana rarrafe, yau a ce a bi ka da gudu a nemo ka, ai ya ɗau taya yayi nan. Kun ƴaƴan mu kenan ma, ƴaƴan Malam Shehu, ko ba haka ba? Su ko ƴaƴan boti sai dai a ce ai yanzu nan ya ɗau babur mai caji yayi nan, a bi shi da gudu. Do you understand? So like a haka yaran suka iya, suka goge, suka iya yawo, suke mu'amala da mutane. So shi ma forex trading haka yake. Kar ka ɗauka cewa ai ba zan iya ba. Me yasa ba za ka iya ba? Ai saboda kai, ai abin ne da wahala, wasu suna yi su ma sun daina, ka irin wannan. Ka aje wannan a gefe, ka kalli kanka. Wannan forex trading course din namu da muka tashi, da Hausa muka yi shi, kuma step by step muka yi wannan course ɗin da Hausa. Sai muka ga cewa yana da kyau mu yaɗa shi saboda mutane su samu access da wannan course ɗin. Do course ɗin mu ba free ba ne, sai da shi muke, saboda babu yanda za a yi mu zauna mu zuba knowledge ɗin da Allah ya bamu wanda baka sanya muka same shi ba, mun ɓata dare, mun ɓata rana, mun ɓata kuɗin mu, mun ɓata lokacin mu, duk mun tattara, kuma kai expecting za mu baka shi for free. Gaskiya ba for free ba ne, amma me, mun sa mai kuɗin da kowa zai iya affording. Kowa zai iya affording, kuɗi ne da dukanmu, da ni da kai da kowa zai iya affording na siya, saboda duk abin da ka iya kuma ka kare a kai. So kai ma zan baka shawara, kar ka yi shi for free. Yes, kar ka yi shi for free. Abu na gaba shine, a cikin wannan course din namu sai zama na cewa bayan mun bi shi daki daki, za ka koyi yadda ake trading forex, ka san ma me forex ɗin, ka san ma su waye suke trading forex, ka san yaushe ya kamata ka shiga forex trading, ka san yaushe ya kamata ka fita a cikin kasuwar forex, nawa ya kamata ka zuba kuma nawa ya kamata ka samu in ka zuba wannan kuɗin. Duk wannan abin mun yi bayani a cikin course ɗinmu na Hausa Forex Trading. Sannan sai muka zo da wa'yansu dabaru, abin da muke cewa strategy. Strategy wata hanya ce da zai baka dama ka samu kuɗaɗe a cikin sauƙi a ƙanƙanin lokaci, amma fa sai ka iya. Kar kai tunanin cewa ai baka iya ba, yau ka fara, yau zaka samu kuɗin nan. A'a, a cikin sauƙi zaka nema, a cikin sauƙi zaka samu, amma fa sai ka iya. Wannan ita ce ƙa'ida, saboda mai dole sai ka koya zaka iya. Ya ake koya ɗin? Shine maganan course da muka yi. Ya zaka iya? Shine mai da hankali da zaka yi. Ina tabbatar maka, in dai baka mai da hankali ba, ba fa za ka iya ba. Wannan strategy din, sai muka ka strategy da muke cewa one minute time frame strategy. One minute time frame strategy wasu dabaru ne da za a koya ma bayan ka iya technical analysis, ka iya fundamental analysis, yanda za ka shiga kasuwa ka samu ₦50 a duk minti ɗaya. ₦50 a duk minti ɗaya. Shi kuma wancan na biyun da muka kawo shine muka sa za ka saka $10, kai trading ɗin wannan dala 10n ka mai da ita $1,000. Eh, na san ka ce anya kwa da gaske kake? Ya, da gaske nake, saboda za ka iya mai da $10 zuwa $1,000 a cikin kwana 50. Kwana 50. Rana ta farko za ka samu dala 1.6 misali, rana ta biyu za ka samu dala 1.8, rana ta uku dala 1.8. Kafin ka ce me, a kwana 10 kuɗinka ya zama kusan dala 42 da wani abu. Saboda lokacin da kuɗinka yake yawa, haka zalika abin da muke cewa lot size da pips ɗinka su ma ƙara yawa suke. Wannan shi muke cewa risk management da kuma money management a forex trading. So don haka kar ka ɗauka cewa wai ba za ka samu kuɗi a forex trading ba. Forex trading hanya ce mai sauƙi da ake samun kuɗi, amma fa da wahala. Saboda me? Saboda sai ka koya. Ba yaudara ko wani wane ne, a'a, dolan ka sai ka mai da hankali ne za ka iya samu kuma za ka koya da. So ina fatan Wannan zai sa mu fuskanci cewa forex trading hanya ce da ya kamata ni da kai, tunda ni dai na iya, tunda gashi ma ina maka bayani akai, zaka koya kuma wasu ma su koya. So don haka duk mai buƙatar wannan course ɗin zai iya duba kan wannan video ɗin, akwai number zai ɗauka, ko kuma ya mun DM don ya siya wannan course ɗin, ko kuma ya je www.learnwithmusnad.com, zai ga yadda course ɗin yake kuma zai iya purchasing. Allah ya ba mu sa'a. Ma'assalam. Bye bye.